Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin wannan bidiyo dai kai tsaye za ku ji cikakken tarihin wato Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya a tutar jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Bola Ahmed Tinubu dai za ku ji cikamakin rahoton da muka haɗa, wato dai game da cikakken tarihin waye Bola Ahmed Tinubu, wanda ya lashe zaɓe a Najeriya a halin yanzu, kuma yake jiran rantsuwa a ranar 29 ga watan 5 shekara ta 2023 da muke ciki, a daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC zai kammala wa'adinsa na zango na biyu na mulkin Najeriya. Bola Ahmed Tinubu dai, kamar yadda aka sani, ana kiran shi da Jagaban, wato dai jagaba a fannin yanki na Yarbawa da kuma siyasar Najeriya. Bola Ahmed Tinubu an tabbatar da cewa wato dai shi ubangida ne a siyasance, wanda yake renon ƙananan 'yan siyasa har su tsaya da ƙafafunsu. Bola Ahmed Tinubu ya dai riƙe muƙamai da dama, wanda ya riƙe gwamnan jihar Legas, wanda a nan ne ya kafa tarihin da duniya take ta kallon shi a matsayin wani babba ko kuma wani jigo a siyasar Najeriya, musamman a yankin Yarbawa. Bola Ahmed Tinubu dai, kamar yadda kuka sani, Bayarabe ne, wanda kuma shine yake jan ragamar Yarbawa, musamman a abin da ya jibanci harka ta siyasa. Gudun kar mu cika ku da surutu, ga bidiyon da DW ta gabatar akan wane ne Bola Ahmed Asiwaju Tinubu.
Ɗan shekaru 71, Bola Ahmed Adekunle Tinubu, tsohon gwamnan Legas kuma tsohon ɗan majalisar dattawan tarayyar Najeriya da na nufin abubuwa daban-daban ga mutane daban-daban ciki da ma wajen tarayyar Najeriya. A siyasance dai, sunan na Tinubu da ke zaman jagoran neman ɗora ta masu tsintsiya bisa mulkin tarayyar Najeriya ya fara fitowa fili ne cikin siyasa ta ƙasar bayan ɓullarsa bisa gwamnan Lagos, jiha mafi ƙarfin tattalin arziki, a shekara ta 1999. Tun kafin nan dai dama ya taka rawa a cikin gwagwarmayar korar sojoji da ƙoƙarin tabbatar da mulkin MKO Abiola bayan zaɓen 1993. Abin kuma da ya tilasta masa hijira zuwa wajen ƙasar ta karɓi na tuwo bayan da tsohuwa ta gwamnatin sojan tarayyar Najeriya ta nemi kama shi ruwa a cikin jallo. Ana dai ta'allaka nasarar ƙwace goruba a hannun kuturu a ɓangare na masu adawa tarayyar Najeriya da auren zobe a tsakanin Tinubu da shugaban da ke ci yanzu. Kuma Bola Ahmed din bai ɓoye burin san ɗauka daga inda Buhari ya tsaya a cikin burin kaiwa zuwa ga 16 ta masu tsintsiyar tarayyar Najeriya bisa mulki ba.
I have the confidence.
Ina da ƙarfin gwiwa da hangen nesa da iyawa ta ginawa bisa ginshikin da shugaban ƙasa ya gina na sauyin fasalin abubuwan tarayyar Najeriya. Na yi haka da babban nasara a jihar Legas. Kun ga abin da ya faru, kun ga ƙwarewa ta ƙoƙarin gyaran ruɗan da ya faru a baya a jam'iyyar PDP.
And PDP.
To sai dai kuma tun ba a kai ko ina ba dai takarar ta Tinubu ta matsayi hazo cikin tarayyar Najeriya, inda wasu ke masa kallon alamun rashin na lafiyar jiki da ma na ƙwaƙwalwa. Taro bayan taro dai an yi ta kallon shirme a cikin manganu Tinubun da ake kallon tashewa ta hankali a cikin tsanani na buƙatar mulki. Ice cream ne, narkewa yake cikin gaggawa. Mutanen banza ne. Atiku, in maka masa shugaban majalisar dattawa, haba, za ka sai da wannan, za ka sai da waccan, dukiyarmu, kadarorinmu, duk abin da muke da shi za ka sayar. To sai dai kuma ko bayan batun da lafiya dai, shi kansa ɗaukar musulmi da nufin taimaka masa a cikin takarar da ke da alamun rabuwa ta kawo a cikin ƙasar ta koma barazana mai girma ga Asiwajun da ke da babban buri a zuciya, amma kuma ke kallon turjiya ta masu zafin addini na ƙasar. Kuma a tunanin Tinubun, Najeriya na buƙatar mai ceto ne, amma ba tare da tunanin inuwar ceton ba.
We have urgent problems.
Muna da matsalolin gaggawa da ba su buƙatar mafita ta musulmi ko kuma ta Kirista, amma mafitar da ke zama mafi dacewa a cikin yanayin da ƙasar mu ke ciki a halin yanzu. Kawai shi na tuna wannan kuma ina tunani sosai. Tun da wannan magana ta taho, na yanke hukuncin cewar ba da wani abokin tafiya da na sani sosai da kuma nake mutuntawa kamar Kashim Shettima ya taimaka min na zama shugaban ƙasa.
If I am the president.
In har Shettima na da ƙwarewar kaya zuwa sauya da dama a cikin ƙasa a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu da yi. Daga dukkanin alamu yana buƙatar fara nuna ƙwarewa a cikin jerin gimin da ke cikin APC 'yan mulki yanzu haka. Yaƙin neman zaɓen na Tinubu dai na fuskantar ƙalubale iri-iri, kama daga rabuwar kai a tsakanin masu tsintsiyar ya zuwa manufofi na gwamnatin ƙasar da ke neman sauyawa daga tagomashi ga jagoran masu tsintsiyar ya zuwa matsalar da ke barazanar kashi zuwa ga asara mai girma. To sai dai kuma duk da haka Tinubu ya shirya da ƙarfin gwiwar nasara a zaɓen da ke shirin ya gudana.
We are going to win.
Za mu ci zaɓe in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu ci zaɓe, saboda mu jam'iyyar mu ta masu ci gaba ce.
Mun mai da hankalinmu akan matsaloli na ƙasa. Muna tunkara matsaloli a kai tsaye, ba ma kauce musu. Muna da shirye-shiryen inganta rayuwar al'umma, kuma mun yi shirin yi wa al'umma hidima.
And ready to serve.
Tinubu dai na takama da ƙarfin gwamnonin jam'iyyar APC 22 wajen kaiwa zuwa nasara ta matsayar da ke fatan ɗorawa zuwa gaba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.